Gaskiya ne. Sa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأسفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya mana wannan alfarma. To, annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, yana da faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita ka ji daɗi, a nanata, a jajjada, a sake tisa ka ji daɗi, to sai manzon Allah alaihi salatu wassalam. Daman a baya mun sha tarihika a baya da suka gabata. Mun yi tarihin annabi Adam, an yi tarihin annabi Nuhu, mun yi tarihin annabi Musa, an yi tarihin annabi Isa, annabawa dai da suka gabata duk an ɗan sha tarihinsu. To yau rana khatama sai aka ce to a ɗauko shugaban annabawan baki ɗaya. Su waɗannan annabawan, to shi annabi annabinsu ne, alayhi salatu wassalam. To, a ba tarihi za mu ɗauka ba, ɗauke-ɗauke zami. An gane ɗauke-ɗauke? Ma'ana a ɗauko darajar can, a ɗauko mu'ujiza, a ɗauko martaba, a ɗauko kyautar annabi, a ɗauko haƙurin annabi, a ɗaɗɗauko su, a ɗaɗɗauko su sai a haɗa, to sai mu ji yaya manzan Allah yake, alayhi salatu wassalam. Wato, annabi alayhi salatu wassalam, annabin duniya ne. Allah subhanahu wata'ala bai ƙagi wani annabi irin annabi alaihi salatu wassalam ba, babu irinsa, babu kamarsa, ba misalinsa, ba kwatankwacinsa, ba nabiyinsa, Allah bai ba, ba kuma zai ba, daga kansa ya rufe, magana ta ƙare. Shi yasa Yusufun Nabahani ya gaya mana a cikin baitinsa a cikin sallu, ya ce, Lam ya khaliƙil khalla'u khalƙan misluhu. Ya ce, Alkhalla'u Allah mai halitta, lam ya khaliq bai halitta khalƙan wata halitta ba, misluhu misalin annabi Allah bai ba. Sho Ibrahim a cikin wato tani'a ya ce, Muhammadu basharin la kal bashar, bal huwa kal yaqutu bainal hajar. Ya ce, annabi mutum ne, amma fa ba mutum ne irinmu ba, sai dai shi ai kamar wani gwal ne a cikin duwatsu. Yanzu idan aka tattaro duwatsu, aka ɗauko gwal ko diamond, in aka ajiye ƙimarsu da darajarsu ba ɗaya ba ce ba. To annabi ya fi cana, alayhi salatu wassalam. To don haka abinda za mu fara da shi, za mu fara ɗaukar mu'ujizar annabi alaihi salatu wassalam. To daga bisani kuma sai mai ta shiga mai ta buɗawa har kuma mu gai inda Allah subhanahu wata'ala ya so mu kai. Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabi duniya lokacin da duniya Take kurma, take bebiya, take jahila, take daƙiƙiya, saboda tun tafiyar Annabi Isa ɗan Maryam duniya sai ta rikirkice, aka rasa mai cewa la ilaha illallah. Allah sai yake so a wanke duniya, a tsarkake ta, a dawo ana faɗan la ilaha illallah. Allah sai ya turo Annabi alaihi salatu wasalam ya aiko shi wannan duniya. A wani gari da ake ce masa Makka, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce na samu mutanen Makka kamar dabbobin daji, saboda me? Ba su da annabi, ba su da littafi. Allah bai taɓa aiko annabi ya ce je kai mutanen Makka wa'azi ba, a tarihi ba a taɓa ba. Ba a taɓa haihuwar annabi a cikin ƙwaryar Makka a ce ga gidansu annabuwa ne, ɗan asalin Makka ne, a'a. Annabi Ismail shi ne ya gina Makka, shi ma kuma a wadu saba'u aka haife shi, saboda wata ƙadiyya Allah ya ce a ɗauko Hajara da ɗanta Ismail yana kwana 40 a kasu dajin Makka. To wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam da Allah ya aiko shi Makka, Annabi alaihi salatu wassalam mutanen Makka sun wahalar da Annabi alaihi salatu wassalam. Yanzu ina tsaye a nan, na ji an karanto wata aya sai ta tunatar da ni. Wata rana, Abajan ya tara mutane ya ce zan tattara ‘yan daba, zan je a samu ɗan gidan Abdullahi mai markaza, mai markaza, mai markaza. Labari sai ya zo wajen manzon Allah. Annabi sai bai ji daɗi a ransa ba, to shi kuma Allah ba a taɓa mar annabi Allah ya ƙyale, za a taka dokar, yanzu wa ya ce a yi sallah? Allah ne, amma sai ka ga mutum ya ƙi sallah sai gobe ma ta yau ta sha, wani ma har ka ce ya ce wallahi kwastoma sai da bashi, ba a faɗa? Wani ya haɗa azahar da la'asar ya haɗe su lokaci ɗaya ya buge ya yi su, amma da zai dawo ya ce to Allah na tuba, kai ka ce ne amma na yi kuskure Allah ban ba Allah gafarta min, Allah sai ce na gafarta ma. Wa ya ce kar a sha giya? Allah ne, amma sai mutum ya ɗaɗɗiki giya, da za ta sakar ya ce Allah na tuba ba zan ƙara ba, sai Allah ce na gafarta ma. Amma ba wani nassi da ya zo ka taɓa manzan Allah, Allah ya ƙyale ka, babu nassin ko a hadisi ko aya. To wannan ta sa Abajal da ya ce zai tattara ‘yan daba, a je a samu annabi a yi markaza, a yi markaza, sai annabi bai ji daɗi ba, sai Allah ce Jibril ka je ka gaya wa annabi alaihi salatu wassalam, ka ce Abajahal ya tattaro ‘yan daban nasa, ni ma da sanni zan zo da nawa ‘yan daban su ne zabaniyawa. Me Allah ya ce, falyada'u nadiya, sanada'un, Allah haka ya ce, ya tattaro ‘yan daban nasa, ni ma da sanni ni ma ina da nawa ‘yan daban. ‘Yan daban Allah su ne zabaniyawa. Allah zai ce ku zuhu, fa gulluhu, ku je jahimu kawai ku samu su, magana ta ƙare. To wannan ta sa Abajal kawai da ya ji wannan sai ya ce to maganar in zo da ‘yan daba na janye, zabaniya wannan wallahi ƙarara za a gansu in Allah ce su. To wannan ta sa Abajal duk da ya ga cewar ya rasa yadda zai bullo ɗan gidan Abdullahi Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ce kai ina Asi ɗan Wa'il zo, je ka gidan Abu Ɗalibin ka ce ya turo mana ɗan nan nasa muna son ganinsa. Asi ɗan Wa'il ya so, ya ƙwanƙwasa ƙofa Abu Ɗalib ya buɗe, ya ce, Asiya aka a ban gida na Amr ibn Hisham ya ce ka turo ɗan nan naka yana son ganinsa, ya ce ina zuwa, ya shiga ɗakin manzon Allah, ya ce ya ɗan Abdullahi, Amr ibn Hisham ya aiko kiranka. Annabi ya ce a je a gaya masa ina annabi yana kafiri bai da hujjar da zai aiko a kira na kai tsaye na amsa masa. Aka je a gaya Abajal ya ce to mi masa wayo mana, wai annabi za a yi wayo. A je a ce in ya zo musulunta zami yanzu yanzu za ka gan shi, saboda shi annabin burinsa ya ga mun bi shi mun karɓi wannan kalmar shahadar. Ai ana zuwa a gaya annabi ya ce to ka ce gani nan yanzu zan zo. Annabi ya so ya haɗa sahabbai, amma sahabban ba sa nan, kuma ba ɗan aiken da annabi zai aika kirawa ne kirawa ne. Annabi yana da wani jaki ana ce mai ya afuru, akwai ufairu. Annabi ya kira ya afurin, ya kama kunnensa ya ce ya kai jakina, ka ji daga gare ni, ka je gidan Abdullahi ɗan Quhafatu shine Abubakar Siddiq, ka ce ya zo ina kiransa. Ai annabi alaihi salatu wassalam Yana sakin wannan jaki, ai jaki kazar kazar ba inda ya tsaya sai ƙofar gidan Abubakar. Yana zuwa ya tar Abubakar ya sa tufani, ya sa gwafa, ya ɓame ƙofar gidansa. To katangunsu ba irin namu ba ne ba, ‘yan gajejjeru ne. Sai ya ɗaga kai shi jakin ta saman katangar manzan a sai da na Abubakar, sai ya gan shi da buta ta duma kacar kacar yana kaɗawa. Ai wannan jaki sai ya dawo, sai ya ɗauki kansa sai ya buga a jikin ƙofar. Ai sai da na Abubakar sai ya fahimci a bakin ƙofa ana buga ƙofa, ai yana fitowa kawai sai ya ga jakin manzan Allah. Ai jakin annabi kawai sai ya kwanta, jakin sai ya kuka irin wanda ba a buɗe baki. Sai ce in na fahimce ka manzan Allah ne yake kira na. Wannan jaki kawai sai ya ɗan kaɗa kai. Ai Abubakar sai ya ce to ina zuwa, sai ya shiga gida, sai ya ɗau mayafinsa ya yafa, yana fito ya ce ya kai jakin manzan Allah tashi mu tafi, jakin sai ya ƙi. Ya ce in na fahimce ka so kace na hau gadon bayanka, to ba zan iya hawa gadon bayanka ba saboda kima da girman wanda yake hawa bayanka. Ai jaki kawai sai ya miƙe, yana jiran Abubakar ya shiga gaba shi jakin ya biyo baya, ya ce a'a wallahi ba zan iya shiga gaban ka ma ne tafiya ba saboda alfarma wanda yake hawa kanka. Dan Allah jaki ba ya fahimci annabi ba, alayhi salatu wassalam. Ai jaki kawai sai ya taho, ga Abubakar a baya, ai yana zuwa annabi ya ce, ya kira ka? Ya ce eh. Ya ce to annabi kawai sai ya shafa bayan jakin, na ce na gode. Annabi ya ce Amr ibn Hisham ne yake son ya ganni, shi yasa ni ma na tattaro ku ku zo mu je. A taƙaice dai annabi ya tara sahabbai. Umar ya tashi ya ce ya ma'aikin Allah, in an je ba musulunta za su yi ba, ƙarshe wani abun zai zo da shi. Annabi ya ce ku yi haƙuri, in shi bai imani ba ta ɗoro a samu waɗanda za su yi imani. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku zo mu je. Ana zuwa annabi sai tarar da kafiran sun yi dandazo, sai wani ana ce ma Utubatu ɗan Rabi'a, sai ce ni ne zan fara yi mata tambaya. Abaja ya ce to na san ka kai gaɓo ne wawa, zo ka fara gaya min irin tambayar da za ka yi masa. Ai suna gefen cewa ya ce ce masa zan in shi annabi ne, ya ce wannan saman ta yanko shashin ta ya rikito. Abaja ya ce in ta taho za ka tare ta? Ya ce a sai dai mu ɗan sunku. Ya ce to ai ka ji matsalar. Shi sai ya tsira da mutanensa mu mu kwana a ciki, to ba wannan za a yi mar ba. Ai Abajal yana zuwa, ya ce ya ɗan Abdullah, menene wancan a ƙofar gidana? Annabi ya ce dutse ne. Ya ce to in ka ce kai ma'aikin Allah ne, ka ce dutsen kai kiransa ya amsa, idan dutsen ya amsa mu ji da kunnenmu, idan ya amsa kai kiran dutsen, ka ce ya fito daga cikin ƙasa ya hau kan ƙasa, idan ya hau kan ƙasa ka ce dutsen ya sama ya faɗi sai mun ce ya isa, idan dutsen ya sama ya faɗi ka ce dutsen ya keto ƙasa ya zo nan gabanka, in ya zo gabanka kai kiran dutsen ya amsa, in ya amsa ka ce ya tsage gida huɗu, in ya tsage gida huɗu ka ce zakara ya fito daga cikin dutsen da izinin Ubangijinka, idan zakaran ya fito ya yi kiran sallah irin wanda kuke yi, idan ya yi a ƙarshe muna so mu ga farar wasiƙa ta azurfa, idan an ga wasiƙar ba komai muke so mu gani ba wannan kalmar da ka nace akan ta kake kiranmu. To daman wannan ɗabi'a ce ta duk kafiran da Allah ya aiko musu annabi. A yanzu misali, annabi wato Salihu ɗan gidan Kanuka, akwai kafirin zamaninsa sarki, ana ce masa sarki Jaljal. Da Annabi Salihu ya zo ya wa'azi, sai ce ya na ya Salihu, me wannan kake hawa kai wa'azi? Yace dutse ne. Yace to in kai annabin Allah ne kai kiran dutsen ya amsa, in ya amsa ka ce gaban dutsen ya zama kai irin na taguwa, nan bayan dutsen ya zama farjin taguwa, kai kiran dutsen tsakiyarsa dutse ne, amma nan da nan muga ya canza, kai kiran dutsen in ya amsa ka ce ya haifi taguwa, in ya haifi taguwa tana faɗowa ta haifi ‘yar uwarta taguwa, mu rasa gane wannan ya ce wannan uwa ce, in mun gane kai ba annabin Allah ba ne ba. A hakan ma idan ba mu gane ba, to sai a zo a ɗauko abinci, a ɗauko akuya, a haɗa su cin abinci, in akuyar ta ji tsoron taguwan nan kai ba annabi ba ne ba. Idan an yi wannan ma ba za mu imani ba, sai an zo an zagaya cikin gari, wannan taguwar ta ce sunan menan gidan wane, ta tatsi nonon ‘yar uwarta taguwa a bawa wannan. In an gida na gaba, wannan taguwar ta ce sunan mai gidan nan wane, a tatsi nonon ‘yar uwarta a ba wannan. Haka fa annabawa suke shan irin wannan ƙalubalen. To ba tarihin Annabi Salihu muke ba, mu dawo wajen mai gida, alayhi salatu wassalam. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce ya Amr ibn Hisham, Idan an maka wannan ya ishe ka za ka yi imani? Ya ce zan imani. Annabi ya ce to jama'a ku gafara. Ai sai ga Jibril, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce a karanta gaisuwarsa a gare ka, da shi Abajal, da taron, da dutsen, da kai kiransa ya amsa, da ya zo gabanka, da ya sama ya faɗi, da ya tsage gida huɗu, da fitowar zakaran, da kiran sallar, da wasiƙar, da kalmar la ilaha illallah. Allah ya ce ikon waye, mulkin waye, isar waye? Annabi ya ce duna Allah ne. Allah ya ce to ya baka kai duk yadda kaga dama. Annabi ya tashi shukuran shukuran shukuran. Sai na Umar ya tashi, ya yi ma'aikin Allah yaya? Annabi ya ce Allah ya ce ya karɓi al'amarin a duk yadda za a yi. Annabi ya ce ya kai wannan dutse, aka ji dutsen ya amsa, labbaika wasu adaika ya Rasulallah, arziki na amsa kiranka ya ma'aikin Allah, arziki na gare ka. Annabi ya ce mana ana, ya ce anta Rasulallah. Annabi ya ce in ka yarda ni ma'aikin Allah ne, fito daga cikin ƙasa kawo kan ƙasa. Dutsen ya ɗan yi kan ya kuɗe ya kusa shiga ƙasa, ai dutsen da ya girgiza ƙasa ta tashi ya tsalle dabas kawai sai hau kan ƙasa. Annabi ya ce wane ne? Ya ce kai ma'aikin Allah ne. Ya ce ya sama kai faɗi. Dutsen ya girgiza, yana faɗi, yana sama, yana faɗi. Utubat Asi ɗau a Abajal ya ce ya isa, Utubat ya ce ya ƙara, Abajal ya ce a'a a bashi iya haka. Annabi ya ce in ka yadda ni ma'aikin Allah ne, tsago ƙasa ka zo nan. Ai dutsen ya taho a guje ta Abajal ya nan, Utubat ya nan, Asi ya nan, Walidi ya nan, Shaibat, sahabbai dakaru suka da bayan manzo Allah. Annabi yana tsaye, wallahi mahaifinsa ko motsi bai ba. Yana tsaye dam kawai. Ai dutsen ya zo gaban annabi ya turus. Annabi ya kama dutsen ya ji wallahi kamar a tara auduga, iska tana kaɗa shi yana marasa, ya amsa kiran manzon Allah. Alayhi salatu wassalam. Annabi ya ce wane ne ni? Ya ce kai ma'aikin Allah ne. Abaja, annabi ya ce Abaja zo ka ji dutsen yadda ya laushi, ya amsa kiran ma'aikin Allah. Ya ce a'a na gani iska tana kaɗa shi ya yi laushi. Utubatu ya ce bara in je in jiyo laushin. Abajal ya ce kai ina hana ka, in ka je dutsen nan ya riƙe ka ba mai ƙwatarka. A ƙarshe annabi ya ce ya kai wannan dutse, wane ne ni? Ya ce kai ma'aikin Allah ne. Ya ce in ka yadda tsage gida huɗu. Dutsen ya yi gaba ya tsage, ya yi baya ya tsage, ya yi dama ya tsage, ya goya kamar a ɓare ayaba, haka dutsen ya yi. Annabi ya ce zakara da izinin Allah fito. Mala'ika Jibril yana Sidratul Muntaha. Allah ya ce Jibril ka ɗauki zakaran nan na wani saman sama ta bakwai, ai muna jin labarinsa Isra'i da Mi'raji. Anna Allah ya ce ka ɗauke shi, ka jira da shi duniya, a duniyar ma a maka inda manzon Allah yake fito ta tsakiyar dutsen nan ya baya da shaidar ni na aiko ma'aikin Allah. Jibril ya ce so uku ya taɓa wahala shi a kankin kansa. Abu na farko lokacin da Allah ya ƙago jannatu adinin da kun kunu. Jibril ya ce ya Ubangiji, ka ƙagi jannatu adinin da kun ka Allah ina so in je jannatu adinin da ƙudurar da iko da kaina. Allah ya ce Jibril ga gefen ƙafar gadon al'arshi nan tashi ka je, na halicce ka da fuka-fukai manya-manya guda 600, akwai ƙanana-ƙanana guda 6,000, duk guda ɗaya ya ninka duniya, Jibril tashi ka je. Ai mala'ika Jibril ya tashi ya baza fuka-fukan guda 6,000 suka ƙare, 600 suka ƙare, sai ga Jibril ya faɗo a wani tsibirin mala'iku, duk mala'ika ɗaya ya ninka Jibril gida 10. Sai wani mala'ika ya ce, "Oh, kaga ɗan wani mala'ika kawai sai ya ɗaga Jibril haka." Shugaban da'irar mala'ikun wajen ya ce, "Kai, kawo shi mu gani." Ai da ya karɓi Jibril, sai ya ga wani kambi akan Jibril, a jiki an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah. Sai ya ce, A, wannan shine shugaban dakarun mala'ikun Allah, duk mala'ika ko a ina yake bai kai wannan girma da daraja ba sai dai a fi shi girman jiki. Sai ya sauka da kan kujerarsa ta haske, ya ɗora Jibril, ya ɗau mafici na haske, yawa Jibril fifita ta haske, Jibril ya watsake, ya ce ya shugaban mala'iku ina za ka ne haka? Ya ce zan je jannatu adinin da Allah ya ƙaga da kumfe kuna. Sai ce wai idan an kasa tafiyan nan gida 10 baka ɗauka so ɗaya ba gashi ka wahala. Amma ka fi mu sanin Allah, ka koma al'arshin Allah ka ce Allah ya kai ka da ikonsa. Ai Jibril haka ya dawo izuwa al'arshin Allah, ya ajiye goshinsa, ya ce ya giyasul mustaqisi Wa ya ilahil alamin, wa ya rabbul arshil azim, ni bawanka ne, na gajiya, Allah kai ni da ikonka. Allah ya ce Jibril kwan fa yakunu kana fa kana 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 kana, Jibril ya kasance a jannatu adani. Shi yasa duk dan aljanna in Allah ya saka ma aljanna ya ce tafi, baka isa ka kai kanka ba. Sai dai ka je da ikon Allah, rahamar Allah ita za ta kai ka aljanna. To a taƙaice Jibril ya ce ya wahala a wannan. Abu na biyu, lokacin da Namaruzu ibn Kan'ana ibn Kaushu ya kama Annabi Ibrahim ya ɗaura hannunsa saboda Annabi Ibrahim ya kakkarya musu gumaka, ai mun ji a tarihinmu a baya da ya gabata. Ya kama shi ya ce zai jefa shi wuta, ga wutar an kunna, wutar ta gagari duniya, mala'iku a sama ma sai da suka dinga kaiwa Allah ƙarar wutar. Allah ya ce to ku je in yana da buƙatar taimako ku je ai masa. Aka ɗauki Annabi Ibrahim a taƙaice, aka sa shi a majaujawa, aka ja aka taɓe, Annabi Ibrahim ya fita warwar, ya tafi gashi can zai faɗa wutar. Mala'ikan da ke kula da ruwa, Mika'il, ya ce, ya Annabi Ibrahim, ni ne mala'ikan da nake kula da ruwa, ka nemi taimako na ne zuga ɗaya akan ruwan nan, kana faɗa sai dai ka faɗa kan garwashi kan gawayi ka tashi kai tafiya kai ce bana neman taimakonka. Mala'ikan da ke kula da iskokai, ya ce ni nake kula da iskokai, akwai iskar dubur, akwai ta masharik, akwai ta yamin, akwai ta shimal, akwai sarsarin atiya, akwai iskar aƙima, ka nemi taimako na in kaɗa iskokan nan, kai sai dai ka faɗa akan ƙasa ka tashi ka tafiya ka ya ce bana buƙatar taimako. Wannan annabin ya zo ya tafi wannan sai ga Jibril, ya ce ka sani ni ne mala'ika Jibril. Ka nemi taimako na ya ce haba Jibril, ta yaya zan nemi taimakonka? Allah fa ba wanda baya nan ba ne ba, ba kuma wanda bai san me ake ba, a'a yana ji yana gani a gabansa ake komai, shi ya aiko ni in ce ne. Sai aya Jibril ya ce, to me zaka ce ya Ibrahim? Annabi Ibrahim sai ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hasken Annabi Muhammadu yana jikin Annabi Ibrahim, tsatsan Annabi Ibrahim. Ai wannan haske kawai sai ya fita, kawai ya taki kan harshen wutar. Allah ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ai kafin Annabi Ibrahim ya fada kan wutar, Allah ya ce Jibril, ai ya ce hasbi Allah, to shiga aljanna, ka ɗauko riga da ba riga a jikinsa, ka sa man riga, ka ɗauko shimfiɗar aljanna da matashin kai da na ƙafa, ka ɗauko kofunan aljanna da salsabilu da ruwan salsabilu da tufa da dabino da inibi, yana faɗawa kan wuta ya gan shi da riga, ya gan shi akan shimfiɗa ga matashin kai ga na ƙafa ga ruwa salsabilu ga tufa ga dabino, yana faɗawa kai walima nake so ya akan wutar. Ai mala'ika Jibril ya ce yana Sidratul Muntaha Allah ya bashi wannan umarnin. Jibril ya ce na narke na baje, na shiga aljanna, na ɗauko rigar, na samar, na jefo tabarmar warwar warwar ta shimfiɗu, na ɗauko farantin aljanna da kofunan na ajiye ɗas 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 ga tufa ga dabino ga inibi. Ai Annabi Ibrahim yana faɗawa Jibril ya kwance wannan ƙullun kawai sai Annabi Ibrahim ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya yana shan ruwan salsabili ga tufa ga dabino. A'a, Namaruzi ya hau saman hasumiya, ya hango Annabi Ibrahim wata irin ƙonewa yi, ai kawai sai ya gan shi ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya ma shi yana shan ruwan salsabila a kofin aljanna. Ya ce, wai, lalle da za a bi Ubangijin Ibrahim da an ƙaru da wasu abubuwa. Allah ya ce da wutar, ki tashi a sama, ki jira a hasumiyar, ki ƙona komai hatta kayan jikinsa, amma a jikinsa kar ya ji zafi dan ya sanni Allah sai na so wuta ta ƙona bawa na za ta ƙona shi. Ai, wutar ta taso a sama, ai kawai Namaruzi ya ga wuta a dunkule warwar, yayi haka zai fita wutar ta doɗa ƙofar. To mu kwana a nan, mu dawo wajen Annabi Muhammadu. An gane ai, to wannan ta sa Jibril ya ce wannan wahala ta biyu. Abu na uku, lokacin da Allah ya ce ya Jibril, kafin leɓen ma'aikina na sama ya haɗe da na ƙasa wajen cewa zakara fito da izinin Allah, ka ɗauki wannan zakaran ka tutso da shi ta tsakiyar dutsen nan ya ba da shi da ni na aiko annabi. Ai Jibril haka ya ɗauki wannan zakaran ya duro duniya ya bullutso da shi ta ƙasan tsakiyar wannan dutsen. Ai kawai annabi yana cewa zakara da izinin Allah fito, ai kawai sai ga zakaran ya taso, yana fitowa ya tsaya ɗab a kan iska, shi ba a ƙasa ba shi ba a sama ba. Annabi ya ce da zakaran wane ne? Ya ce kai ma'aikin Allah ne, ya ce in ka yadda ikiran sallah. Zakara ya rangaɗa kiran sallah. Bayan ya gama sai ga wasiƙa ta azurfa ta fito daga bakin wannan zakara. Annabi ya sa hannu ya ɗauko ta, ya buɗe ta, Annabi ba shi ya karanta wasiƙar ba, ba wani sahabi ba ne ba, a'a, wasiƙar ita ta karanta kanta da kanta, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah alayhi salatu wassalam. Bayan ta gama, annabi ya ce to ya Amr ibn Hisham, yaya? Ya ce a'a, tsaya. Duk abin da muka ce kai kai, abin da nake so wannan wasiƙar a ninke ta, a mayar da ita. Annabi sai ya ninke wasiƙar. Abajal ya ce a'a, ba a ninke ba. A warwaranta nake so a sa ta a bakin zakara. Wai shi a tunanin Abajal za ta ɗanya haka, kar ta shiga bakin zakaran ta tokare. Annabi alayhi salatu wasallam ya ce to tsaya gani. Annabi da ya buɗe wasiƙar, ya ja ta ya taɓe ta, hannun annabi sai da ya taɓe wannan nan, wannan ya taɓe nan. Annabi alayhi salatu wasalam ya ce ya kai zakara, ka bi Allah, ka bi ma'aikin Allah, buɗe bakinka. Ai leɓen zakaran na ƙasa yayi ƙasa yayi ƙasa sai da ya dunguri ƙasa, na sama yayi sama yayi sama. Annabi ya ce ya isa. Abajal ya ce wai ai ko ni na faɗa bakin zakaran ba wasiƙar fa. Annabi ya ɗora wasiƙar akan harshen zakaran. Annabi ya ce haɗiye, ka bi Allah, ka bi ma'aikin Allah. Zakaran ya haɗe. Annabi ya ce kuma Jibril ya kama ya riƙe ya tashi. Annabi ya ce zaka dutsen haɗe, dutsen karab ya haɗe. Annabi ya ce koma kai ma ka bi Allah, ka bi ma'aikin Allah. Ai wannan dutse ya rankwafa, assalatu wassalamu alayka ya nabiyullah, assalatu wassalamu alayka, yayi salati da taslimi ga annabi. Annabi ya ce koma ka bi Allah, ka bi ma'aikin Allah. Ai dutsen ya juyo, irin to wadda yayi ba da irin ta ya koma ba. Da zai zo dan amsa kiran annabi a guje dutsen ya zo, amma da zai koma sai ya dinga tafiya irin ta wahainiya. In yayi gaba dutsen sai ya ce la ilaha illallah, sai ya juyo ya ce Muhammadu Rasulullah. A haka annabi yana cewa tsuke haɗe, tsuke haɗe, sai da ya koma mazauninsa sukub, annabi sai dutsen ya koma. Annabi ya ce to ya Abajal, ya ce to duk abin da muka ce kayi kayi, amma sai dai abu guda ɗaya. Nan inda dutsen yake to ya zo nan, kada mu je ba mu sani ba, cikin dare mu zo kuma mu faɗa, ka cutar da mu. Annabi ya ce to tsaya. Annabi ya sunku ya jintsi ƙasa, ya ce bismillah. Annabi da ya watsa war kawai ƙasa sai ta ɗinke kanta da kanta. Annabi ya ce to yaya? Abajal ya ce to za mu je darin na dawa, za mu tattauna mu ga shan wannan a hankali ya yiwu. Da aka shiga darin na dawa, Abajal ya ce to ba ma wannan za mu tattauna ba, ina wane ya ce zo, ɗauki diga ka je ka fasa dutsen, ka ɗauko zakaran, a yanka, a gasa, a kira annabi, a ce in shi annabi ne ya tashi zakaran. Ka ji mahaukaci, wai kai da aka yi ma wancan bai ishe ka ba sai wannan. Ana zuwa da aka fasa dutsen, sai aka ga dutsen ɗan ƙarami ne, zakaran babu, daman na sama ne an ɗauke shi. Sai aka zo aka ce ya Amr ibn Hisham, ai an je an tarar babu zakaran, dutsen ɗan ƙarami ne ma. Sai ce na gaya muku wannan rufa'ida ne, sihiri ne, da yake a gabansa ne dutsen ya girma ya faɗi har zakaran mun gani, amma da ke baya nan yanzu babu komai. Sai wani daga cikin yaran Abajal sai ya ce a'a ya Amr ibn Hisham, ni ina ganin girman annabin da matsayin annabin a wajen ubangijinsa ne yasa ya haka. Sai Abajal ya ce to kai munafiki ne, munafiki ne, di yadda aka yi akwai wannan annabin a zuciyarka. Ai Abajal ya samo igiya tarama ya shaƙe shi, idansa ya fito talo-talo, a nan ya faɗi ya kashe shi. Labari ya zo wajen manzon Allah, ya ma'aikin Allah, kaji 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 kaji. Annabi ya ce ayya, ya mutu ɗan aljanna. Saboda me? Ya hararo annabi yana da girma a wajen Allah alayhi salatu wassalam. To wannan mu'jiza ce ta manzon Allah. Abajal da ya ga wannan faɗi ya ƙiwa, hakan ba zai yi ba, sai ce to kun ga ina Utuba ta ɗan Rabi'a ce gani, ina Asi ɗan Wa'ili, ina Shebatu, ina Shajjaru, ina Walidi ibn Mugira, ina Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, ina Abdullahi, in ku zo mu tattara mu fita daga cikin Maka baki ɗaya. Suka ce ya Amr ibn Hisham, in mun fita daga Maka ina za mu je? Yace za mu je mu nemo wani malami, saboda ɗan gidan Abdullahi ya fahimci mu jahilai ne, ba mu da annabi, ba mu da littafi. Wannan ta sa duk tambayar da muka yi masa sai ya amsa ta. To amma mu je mu samo wani malami na Ahlul kitabi, malamin Yahudawa, Ya zo ya ƙure mana ɗan gidan Abdullahi. Suka ce aje a fita. Ai su je wannan ƙasa, su je wannan gari, su je wannan alƙarya, sai da suka zo wata alƙarya da ake ce mata Busra. Ai suna zuwa Busra, ai kawai sai suka ga dandazon jama'a zai kamar nan ɗin nan mutanen nan kamar taron nan 20 misali. Jama'a.